To, kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shi ne zaman lafiya ga wannan al'umma. Kuma Allah mai rahma mai jinƙai, kamar yadda ya umarni ya ce, falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangaren al'umma a samu wata tawaga da za ta je ta zurfafa, ta yi fiqihu, ta fahimci addini, domin ta dawo ta yi wa mutanensu, domin su dawo su yi wa mutanensu gargaɗi? Haka Allah ya fitar muna da irin wayannan malamai, a cikin su al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Wannan bawan Allah yana da wuya nadi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai fahimta fiqihu wanda ya tattara falala irin shi. Az-Zahabi yake cewa qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtu ijtama'at li ghairihi. Malik ya samu matsayi da daraja da falaloli cikin ilimi da addini wanda yana da wuya ka samu malami mai irin shi, kaga wanda tattara su. Bawan Allah nan da an haife shi a Madina, a Madina ya girma, a wurin malaman ta ya karatu, suka ba su ijaza. Annabi kuma alaihi salatu wasallam yana cewa al-madinatu kalkir tanfi khabathaha wa yansa'u tayyibuha. Madina kamar zuga zugi take. Malik ne wannan hadisi ke ishara. Sannan kuma a gaban mu wannan littafin Muwatta shine wannan ilimi na Madina da wanda Malik ya dawwana shi. Muna fatan Allah ya buɗe zukatanmu mu fahimce shi kuma ya ba mu iko aiki da shi. To, muna nan har yanzu kitabul hudud, har yanzu muna maganan haddi, haddi na shari'a. Kun san shari'an nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mai kashedi game da shari'a. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi' daga daji. To yanzu ba bandits na ɗaiɗaiku jama'a ba, yanzu ya fito mana da wani ƙaton babban ɓarawon duniya, bandits na America. Bandits ne. Gashi su zagaye Venezuela, suna so su kwashe manta. Yanzu haka zagaye take. Yaƙi zai iya ɓarkewa saboda ku taimaki Venezuela. Kuma Venezuela shugabansu Kirista ne. So kun ga ashe a zo a laɓe da maganan Kirista kawai, an laɓe ta ita ne a shigo cikin Najeriya domin a cuce mu, a sace kayanmu, mu ba da jizya. Kuma baka san wani abu da America in ta yi yaƙi a garinka, kuma kai za ka biya kuɗin wayannan bama-baman. ‘Yan ta'adda an ce a dare ɗaya da suka jefa wayannan harsasai, kowane missile ɗaya wajen dala biliyan, dala miliyan 2 da aka kidaya wanda suka ce sun jefa a daren nan, sun kashe dala miliyan 24 ko da bakwai wani dare ɗaya. Wannan kuɗin za a zo a kawo mana bill, ungo ku biya. Kuma su suke ƙirƙiro wayannan ‘yan ta'addan, su suke ƙirƙiro su. Ku duba kawai yadda za ku gane, kafin a yi 9/11 babu da 'yan ta'adda, bayan 9/11 sai kuma ga 'yan ta'adda sun mamaye duniya. Me suke sa suke haka? Domin su zo su tsorata da ku da su. In kun tsorata sai su ce to mu muke da maganin su. Sai ka ce to ku zo, ku zo. Haka suka tura Saddam ya shiga Kuwait, cewa je ka karɓi Kuwait, suna ta satan maka mai. Ya fusata ya je ya kama Kuwait tare da su yake. Yana kama Kuwait kuma sai suka zo wurin sauran Larabawa suka ce, kun ga Saddam, in ba ku hankali ba zai ƙwace ƙasar gaba ɗaya, ku kira mu, mu kaɗai za mu iya maganin shi. Shine sababin su shiga wayannan ƙasashen. Lokacin Sarki Fahad yake faɗa cewa an dan an matsa mai, an taso malamai, sai ya ce a ku bai ku hankuri. Bayan an ƙare yaƙin Kuwait, an fitar da Saddam daga Kuwait, Amerika za su tattara kayansu su tafi. Sun tattara? Saboda haka Allah ya tsare mu. Yanzu akwai wani yaƙi da ake akan intanet, shi yasa nake son muku bayani. Duk inda ka gani a intanet ana sukan addininka, ana sukan maslaharka, kakka wuce ka ce a'a. Babu abin da ke ta'asiri a wurinsu kaman gaskiya a faɗe ta a cikin mala ɗinsu. Ko da shafinsu ne dukansu, Na 'yan IPOB ne, na 'yan Afenifere ne, ko na waye, ko na munafukanmu. Duk hayaniyar da suka yi, kakka wuce. In dai ka karanta, kasan kana da wata hikima, ka jefa ta. Ka jefa, kakka ji kunya. Ko kai kaɗai ne kaɗai, suna can suna ɓaci, suna ɓaci, ka saka hankali, domin ɗan adam wani lokaci da ya ji hankali sai ya tunani. Domin nan yaƙin yake. Saboda haka muna fata insha Allah za mu buɗe maktab office wanda zai yinka dubawa inda ake zagin musulunci, ake cin mutuncin addinin musulunci, ake cin mutuncin al'ummanmu, ake ƙoƙarin yaɗa ƙabilanci ko ake ƙoƙarin, domin abin da na gaya muku Yahudawa na yi. Wani lokaci zaka ga wani mutum da suna Mustapha kaza yana ba da raddi, yana sukan musulunci ko yana sukan arewa ko wani abu, sai kai tsammani ɗan musulmi ne. A'a, ɗan Yahudawa ne. Suna da center inda suke bin intanet, kowane feji suna ta'aliki, da an yi magana sai su bi sun ka jefawa. To mu ma mu yi wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Mu ma sai mu wannan gurfatul amaliya na raddi. Akwai wani bawan Allah ya zo mun ya ce yana irin research cikin AI, sai ya ga wata ansa da aka bayar wadda yake bata dace da musulunci ba. Sai ya gane shi AI ɗin nan, kuna ganin su daban, kamfani daban, AI, AI, AI daban-daban ko? Da suka fara sun yi shi kawai ilimi ake sa mishi. To amma yanzu sun gane wata dabara, AI ɗin shi kanshi ana gurɓata shi, ana lalata shi. Domin abin da ka koya mishi shi zai faɗa. Yanzu haka ya ce mana akwai lalura lalle mu samu AI, artificial intelligence, wanda zai kare muradin musulunci kuma ya fitar da musulunci yadda yake ba tare da ƙage da ƙarya ba. Tsaya mu kare addinin mu, mu kare mutuncin mu, mu kare maslahan mu. Ku bar rena magana, duk yadda take ta gaskiya, duk yadda ka jefa ta, in dai gaskiya ne, za ka yi mamakin iyakan nisan da za ta. Amma ba zagi, ba habaici, su su yi zagi su yi habaici, amma kai babu. Dan me? Kai ƙoƙarin shiryarwa kake yi, ba ƙoƙarin muzantarwa kake yi ba. Ya ishe ka mutum kafuri ne, ya ishe ka kafuri ma, ko haka ba, zaman shi kafuri, to wani muzanta shi kuma za ka yi bayan wancan? Kuma ka haɗiye duka zagi, ka samu kalma mai hankali, ƙaulan baligan, ka saka ciki, ko ayar Qur'ani, ko hadisin Annabi, ko maganar malamai, ko wani tunani naka na zamani. Amma dai kawai kana karantawa, kana wucewa, kana cewa ji wayannan mutanen ba sa son mu. Kana so su so ka ne? Kana so su so ka? Ba so ka ba. Allah ke ha an taquma alaihi albayyina. Fa in kana ala ma wasaftu fa afa jaza afu. Malik ya cewa, kamar yadda ya ji shi, wannan hadisin da na baya ne inda aka rubuta wa fakataba ila Umar, ko in ka duba sama, qala fakataba ila Umar, ko in afa fa ajiz afwahu fi nafsihi. In mutum ne wa katabtu ila Umar bin Abdul Aziz aidan, na sake rubuta Umar bin Abdul Aziz tambaya, me ya ce? Ara'aita tara alaihi aw ala abawaihi, wani mutum ne aka yi mai kage na ƙarya, na ƙarya, na ƙazafi akan uwayen shi guda biyu, wa qad halaka, alhali sun rasu, aw ahadahuma, ko ɗaya daga cikin su aka yi wa wannan kagen. Qala fakataba ilayya, ka karɓi wannan afuwa da yayi a kan shi, wato kada kai hukuncin ƙazafi. Wa in iftara ala abawai, in kuma yi akan kan shi wanda aka mishi nashi, in kuma An mai kazafi ne ala abawaihi, akan uwayen shi biyu, wa qad halaka, kuma alhali sun mutu, aw ahaduhuma, ɗayan su kuma ko ya mutu, fa khudh lahu bi kitabillah. To wannan kan musu haddi da littafin Allah, illa, sai dai kuma istisna'i, illa an yurida sitran. Domin mutum ya zagi uwayenka da zina ko da wani abu, za ka yi kai ƙara. Kuma in kai kai ƙara, in uwaye, in kai kanka ne, za ka iya yafewa. In kuma ka yafe, a karɓi yafiyarka. To amma in kan uwaye ne fa kuma sun mutu, littafin Allah, ya je ya kawo shaidu. Shine ya ce to amma kuma illa an yurida bayyana wani aibi na uwayen shi ko, to wannan babu komai, babu. In yurida sitra, yana so ya suturta uwayen shi, ka zo da bayyana. Eh, shine. To shi yasa ya ce, shine Malik ya ce samitu Malik ko da ya zo ga alƙali ko hakimi. Da 10. Haddathani Malik an Hisham bin Urwa an abihi annahu qala rajul, mutum ne ya zagi, ya yi ma mutane da yawa, ƙauman, wasu mutane, jama'atan, jama'a musu, kamar mutum ya ce mutanen garin nan duka mazinata ne misali, la qaddar Allah. Kaga ya jefe su da ko annahu laysa alaihi illa haddun wahid. Ba za a ce mutanen garin nawa ne, a ce a sun kai 100,000, to a mai haddin 100,000. A'a, haddin kazafi ɗaya za a mishi. Qala Malik wa in tafarraqu falaysa alayhi. An Abi Rijal Muhammad bin Abdurrahman bin Haritha bin Nu'man al-Ansari, thumma min Bani Najjar, an ummihi Amrah bin Abdurrahman. To ummihi wa ushi Amra bint Abdurrahman tace anna rajulain istatabba istabba istabba, mutane biyu sun zagi juna, suna ma juna zagi. Fi zamanin Umar bin Khattab, lokacin zamanin Umar bin Khattab, fa qala ahaduhuma li akhar, ɗayan ya gaya ma ɗayan da suke zage zagen juna, wallahi ma abi bizanin wala ummi bizaniya. Ya rantse da Allah cewa abuna, baban shi ba mazinaci ba ne, kuma wallahi uwar shi ba mazinaciya bace. Ya gaya wa ɗayan, suna cikin zage-zage. Fastashara fi dhalika Umar bin Khattab, faqala qa'ilun an tajlidahu al-hadd. Muna ga kamishi haddin, yana cewa wanda yake zage-zage da shi kenan yana nufin shi baban shi da uwar shi kenan mazinata ne. Fajaladahu Umar al-hadd 80. Umar ya ce mai bulala 80. Qala Malik la hadda indana, to ba yin haddi na qazafi a wurin mu illa fi nafyin aw qadhfin aw ta'ridin. Wa yura anna qailuhu innama arada bidhalika nafyan aw qadhfan, fa ala man ne kenan? Barawo. To wani tsallaka katanga yake yi, eh, shi ma barawo ko? Aha, eh, ban ji ba. Wane ne to za a ce mutum ai ana tuhuma shi da zina? A gugan zana, eh. Wane yana da kwashe-kwashe? A yana bin mata, ai sarihi ne. Yana bin mata sarihi ne, azafi ne. Yana tsalle-tsalle. Eh? Wane yana da sunsune-sunsune?
Eh? Sunsune sunsune ma'anan shi yana bin mata. Allah ya tsare mu gaba ɗaya. To yura anna qailuhu inna ma arada bidhalika nafyan aw qadhfan, inda yana nufin nafi, yana korewa kan shi zina, da yana nufin dan uwan shi yana yi koko yana jifan shi da shi, to a wannan za a yi haddi, haddi cikakke. Qala Malik: al'amru indana, al'amarin da yake a wurin mu, annahu idza nafa rajulun rajulan min abihi, duk mutumin da ya kore wa wani mutum daga baban shi, fa inna alaihi alhadd, to lalle za a yi hadd. Kamar mutum ka ce kai wani ba babanka ba ne. Wa in kanat ummu alladhi nufi'a mamluka, in ta kasance uwar shi kuma baiwa ce, fa inna alaihi alhadd. Ko da ta kasance uwar shi baiwa ce, ya ce kai ba dan wani ba ne, ko wani ba babanka ba ne, to za mai haddin kazafi. Eh.
Wajen jam'in can ana iya yin profiling. Idan wani profiling kuma ya ce ni a wannan kabilan ne, zan iya kai shi kotu?
A ƙwarai mana, ƙwarai mana. In aka yi profiling, mutum ya game kabila gaba ɗaya ya zage ta da wani abu, to ɗaya daga cikin kabilan zai iya kai kotu. To babu ma la hadda fihi. To akwai wuraren da kuma ba a yin haddi. Qala Malik: inna ahsana ma sumi'a fil ama, abun mafi kyawu da aka ji game da baiwa, ya qa'u biha rajul, wanda namiji zai fada mata, walahu fiha shirkun, alhali yana da wani rabo a cikin wannan baiwa. Ita baiwa ce, mutane biyu sun mallake ta rabi rabi, shi ɗaya daga cikin su sai ya je auka mata, annahu la yuqamu alaihi alhadd, ba za a mishi haddi ba da ya fada mata wannan baiwa mushtaraka. Wa annahu yulhaqu bihi alwalad, in ta ciki kuma za a ce dan wancan ne. Wa tuqawwamu alaihi aljariyatu hina hamalat, in ta yi ciki kuma sai a ce to wannan jariya tunda ta yi ciki da kai da wannan bawan da ɗayan da abin nan, sai a kimanta ta a ce nawa ne kuɗinta, rabin kuɗin ka biya ɗaya abokin naka wanda kuke musharaka tunda ta yi ciki. Fa yuta shuraka'ahu, sai a ba wanda yake tarayya da su hisasun, kowa a bashi rabon shi min thaman, na dukiya. Wa takunu jariyatu lahu, ita kuma jariya sai ta zama tashi, domin ba a son jariya ɗaya ta je gidan wannan, ta je gidan wannan, tana ana zina da ita. Wa ala hadha al-amru indana, to akan wannan al'amari yake a wurin mu. Qala Malik fi rajuli yuhillu lirrajuli jariyatahu, wayannan su suna musharaka da baiwa rabi rabi, ta zo ta yi aiki nan, ta zo ta yi aiki nan. Ɗayan sai ya ce kai na halatta maka, kai ta zo wurin aikin gidanka ka yi su me lokaci ka yi sunsune sunsune, na halatta maka. A halla ko ina ne yuhillu li rajulin jariyatahu, innahu in asabaha allazi uhillat lahu, in shi wannan da aka halatta mishi ya shafe ta, quwimat alaihi, sai a yi mata kima akan shi, yawma asabaha, ranar da ya fara saduwa da ita, hamalat aw lam tahmil, ta yi ciki ko bata yi ciki ba. Wa duriya anhu alhadd bizalika, kuma za a kore mishi haddi da wannan. Fa in hamalat, in kuma ta ciki, ulika bihi alwalad, za a hada shi da yaro. Me yasa ba mutum haddi irin wannan? Domin dukiya ce mushtaraka, akwai shubha. Zai shu da ya take ta yana cewa ya taki nashi rabo ne ko dan shubhan ne ya ce ba na sharikin shi a ce kawo kuɗi ta zama taka ka ci gaba. Saboda haka ba a haddi a wannan ba za ka ce mutum ya zina ba. Eh.
Ana halatta kenan a bauta, ana halatta.
A'a, ai bauta ana halatta istimta'i, sai dai mace ce mai bawa ba dama ta yi zina da shi, ba dama ta kusance shi.
Nan sun yi musharaka.
Eh.
Yana da kaso a cikin tana da
Eh, amma ba za su raba istimta'i ba.
Kuma sai ce ya halatta mashi.
Eh, ɗayan ne ya ce ma je ka je mata, ba komai, shi ya yafe. To in ya ta don ta haramta a kare su biyu, kuma ya take ta, wannan zinan nan da ya yi ba za a mishi haddi ba na zinan.
Magana halattawa ɗin.
Eh. Mutane biyu ne ke da baiwa ɗaya, duk tasu ce, sun haɗa kuɗi suka sai baiwa ɗaya ko? Inda mutum shi kaɗai ne, to ya halatta ya take ta. Amma tunda su biyu ne, to ɗayansu bai yiwuwa ya take ta. Haramun ne. To sai ɗayan ya je ya take ta domin ɗayan ya halatta mishi.
Shi ne wannan halattawan dama shi ne nake ɗan mushkila a kai, yake ba ni mushkila.
A ya ce mishi, gashi baiwa ta ce, rabi na ni ba komai, kai ka take ta.
Ba mushkila.
A'a, akwai mushkila mana. Akwai mushkila, domin me? Da ya take ta sai a ce to ka biya rabin kuɗin wancan, ka zama kai kaɗai kake tare da ita. Qala Malik fi rajuli yaqa'u ala jariyati ibnihi aw bintihi. Shi kuma wannan ɗan shi ne ke da baiwa ko ɗiyar shi ke da baiwa, kuma sai take wannan baiwar. Annahu yudra'u anhu al-hadd, za a ce a'a, ba za mai haddi ba. Dan shubha, anta wa maluka li abika. Wa tuqamu alaihi jariya, sai a mata kima, hamalat aw lam tahmil, ta yi ciki ko bata ciki ba, ba za yi wa uba haddi ba domin musharaka. Shi yasa masu satan kuɗin nan naku ba a musu haddi dan abu biyu. Kawai wani kuma zai ce gashi can kuma ana cewa ku sata. La, ba ana cewa ku sata ba, ana cewa ku san wanda za ku naɗa. Ku san wanda za ku naɗa, ku ba shi amanar dukiyarku, domin a duniya ba yadda za ku yi da shi sai lahira, amma lahira zai amayo ta. Duk wanda ya ci dukiyar mutane ana kiran shi gulul, wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama. Ko menene ya zo zai taro da shi. In dala ne zaka gan shi da akwatin dala, ga sunan tike tike ya zo da su, zai zo da su. Amma a duniya fa baka da iko akan shi domin abu biyu. Na farko, amana, al-mu'taman la yadman. Kai ka amince mai, ka ba shi kuɗi, ka ba ɓarawo kuɗi aji, kuma ya sace aikin shi, to kuma zaka dawo kai mai baka da bakin magana. Na biyu, shi ma yana da rabo cikin kuɗin. Shi yasa wanda ya sace kuɗin da yana da rabo cikin kuɗin, shi ma ba za a mishi haddi ba, domin zai yi wannan kuɗin da ya sata kuma rabon shi ne. Wannan udra'u hudud bishubuhat shubuhat. Saboda haka wallahi in za ku zaɓi shugaba, ku zaɓi amintacce da kuka san za ku amince mishi da dukiyarku. Amma mutum ya zo ya baka kuɗi, zaɓe ni, ya baka taliya, zaɓe ni, kuma ya zo ya sace ka kuɗinka, suka jefa bom. Kuma kun san haɗarin da ba haɗari bayan shi. Amerika ta halatta wa kanta duk lokacin da ta ga dama, a ko'ina ta ga dama, za ta iya jefa bom a cikin ƙasar Najeriya. Abin da ta halatta mata. Sai mun samu hukumar da za ta tsaya ta ce Amerika tattara kayanki ki tafi, kuma a je Umamul Muttahida, Amerika ki fito sarahatan ki ba da hankuli. Kishirwa na mai, talauci na damun su domin tsarin da suka bi. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu, Allah ya faɗa, suna cikin ma'isha dinka. Shine suka zo su ɓata mana ƙasa. Ko kuma da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi, kai ɗin nan da aka ɗora ka, kai Allah ya baka tsaron wannan ƙasar ne, bai baka tsaron America ba ko wani abu. Kai Najeriya ne Allah ya baka tsaro. Saboda haka ku tsaya mu tsare ƙasar nan, mu tsaya tsayuwan daka, mu tsare ƙasar nan, kada mu yadda baƙin nan su zo. Wancan karon sun zo, amma Allah ya koran muna su. To amma nan karo ka ku bari su sake shigowa. Mu haɗa kanmu, kuma ku ɗaga sautin ku, kuma kunya ba abin da za ta iya muku kai tsaye. Domin abin da ake tsoro, Faɗa tsakanin musulmi. Umar bin Khattab radiyallahu anhu da muke maganan shin nan, da aka caka mishi wuka yana sallan asuba a masallacin Annabi Muhammad, ya ce waye ya mai wannan aiki? Aka ce Abu Lu'lu'a. Ya ce alhamdulillah, wanda zai kashe ni bai taɓa ma Allah sujada ba. Domin in musulmi ne ya kashe shi akwai fitina. Me na mishi ya kashe ni? Shi yasa Sardauna ko da yayi wani laifi, tunda Nzeogwu ne ya kashe shi, insha Allah dan aljanna, shahidi. Shi yasa Murtala Muhammad, General Murtala Muhammad, tunda Dimka ya kashe shi, insha Allah dan aljanna, shahidi. Da Tafawa Balewa.
Maganan shugaba ɗin ne aka ɗora shi.
In an ɗora shugaba ya ci kuɗin mutane, ba ɓarawo ba ne, ha'inci ya yi.
Akwai wani abin da tasiri da za a yi mashi ba kama shi?
Wa zai mai taziri?
Waɗanda suka hau da
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a dake ku, za a cinye kuɗin ku, isbiru wasma'u, ku yi hankuri, ku yi hankuri, ku roki Allah abin da yake naku, ku ƙyale shi. Dan shugaba ya yi sata ba a mai ku, dan shugaba ya sata ba a faɗa da shi dan dukiya. Ka bar shi da dukiyar, za ta zama mai musiba. Gaya mun duk wanda suke satan kuɗin nan, me kuɗin ya musu? Eh, bayan tonon asirin duniya ba su da wulakanci. Kuma shi yasa duk mutumin da ya yi wani aiki, ko gwamna ko wani abu, ko da halal ɗin shi yana business, inda ka yi gwamna ko ka yi minista ko wani abu, sai kuka shiga gidan shi kuka gani katon palace, gidaje, ga kujeri, masha Allah, ga talabijin, ga wani abu, me yake zuwa kan talaka? Umar ya ce a kawo shi, tunda gwamnan shi ne, EFCC president ne, a kamo gwamna, a kamo kaza. Aka zo yana ce mishi kaza, dukiya ta ce, ga tijarar da na yi. Umar ya gane ce eh, halal ne. Sai ya ce to koma, ba komai. Sai ya ce a'a, na ajiye ma aikinka, ba na so, tunda abin ya kai tuhuma. Saboda haka in kana so ka yi kuɗi, ka ji daɗin kuɗinka, ka yi tijara, kasuwanci, ka tara abin da za ka tara, ba wani da zai ce gashi, kasuwanci ka yi. Amma ka shiga ka zama gwamnati, shi yasa babu fakiri a Turai ma, babu fakirin mutum kamar ma'aikacin gwamnati. Ko president na America ya ƙare, sai dai ya wani littafi ko ya wani abu ɗan library, ana zuwa ana shiga ana ɗan samun kuɗi, ko yana lecture, ya je university na ya lecture, ɗan tattara mai $200,000 a rashawa kenan. Yaj'alahu makharajan. A wanda zai iya ƙin karɓa ya ƙi karɓa, wanda kuma lalura ta sa in ya karɓa, amma ya tabbata ma ya nemi wani fati ya sami shi.
Akwai malamai Wanda ke ba da fatawa mana cewa in mutum kwanan nan saboda in mutum ya ɗauki, sai malaman nan suna ba da fatawar cewa inda tsaya za a yi tsakani da Allah a yi rabo, kai ka san da za ka samu sai ya fi wannan.
Saura ɗan kaɗan ko? Eh, ko mu tsaya? Eh. A ƙwarai ba, inda za a yi rabon gaskiya ya fi wannan taliyar da aka baka.
Ba taliya ba, kuɗin gwamnati.
Eh, ban ji ba.
Mutanen da aka ɗora su
Eh.
Sai waɗansu malamai ke ba su fatawa su ce musu babu komai, saboda inda rabo ne za a yi na tsakani da Allah, cewa kason da shi zai samu ya fi abin da ya ɗiba.
A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda muka bashi aiki cikin al'amarin hukuma na wilaya, in bai da gida ya samu gida, in bai da abun hawa ya samu abun hawa, in bai da aure ya yi aure, in bai da ma'aikaci kuku ko wani abu ya samu kuku. Abin da ya ƙaru aka haka, wannan gululi ne, zai zo da shi ranar tashin kiyama. Ɗauka masu gida ɗaya da mota ɗaya da mai aiki ɗaya, mace ɗaya, Ko? Shikenan, kayan gwamnati. Amma ka ga mutum da gidaje ko ina, gida Lagos, gida Abuja, gida Kaduna, gida Kano, gida London, gida Dubai.
Zai ne ɗauki masallaci na gida na sai gida ba laifi.
Eh?
Na ɗauki kuɗin masallaci ne gida ba laifi.
Kuɗin masallaci, kuɗin Allah ne, ba a cin su.
Ni aikin ofis ne.
A'a, sai an baka, masu riƙe da waƙafin sun baka cewa kai liman gashi ka yi wannan. Amma ba kai ka yanka wa kanka ba.
Akar makalla.
Eh.
Idan na fahimta.
Eh.
Idan muka zaɓi mutum ya je sata, mu a kai matsayin mu na talakawa, mu bar shi da Allah.
Eh.
Amma ita gwamnati abin da take yi ta hannun EFCC.
Eh.
Ga mutum ya yi sata.
Eh.
Ya riƙe gwamnati. Tunda akwai form da ake cikawa court of
Appeal.
Wannan Mutum yake da shi, sai ta duba ta ga inda ya tara daga lokacin da ya fara aiki zuwa ya fi abu kama su da take ta tatso su, ta hukuma ne.
Conduct. Ta kyauta, ta kyauta, ya dace da musulunci a tatso su, a tatso su kamar yadda ake in kai wanki, yadda ake matse har sai na ƙarshe ya tsako, a matse su, a tatse su, a bar shi da gida ɗaya, amma a bar shi da gida ɗaya, da gida ɗaya, da mota ɗaya, da mata ɗaya.
Okay, ana zuwa.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wannan nawa ne?